Mana nasara.
Amin.
Ya ƙaro mana taimako.
Amin.
Alaramma.
Alhaji.
Ba ne yau zan yi aikin magabata ba, ni littafin Aljami'u Sahih.
To.
Wato hadisin nan na jiya wanda muka karanta, Aljami'u Sahih, wanda ya ce duk hadisin da aka kawo to a auna shi da Alƙur'ani. Idan aka ga hadisin nan yayi daidai da Ƙur'ani, sai aka ce to wannan hadisin gaske ne, daga annabi ne. In kuma aka ga ya saba ma Alƙur'ani, sai wannan hadisi ya ce to ba daga annabi bane. Sai malamai suka ce wannan hadisin da'ifi ne, bai inganta ba, suka ce hadisin na ƙarya ne. To ni ya haya masu suka na inganta wannan hadisin yau, tunda dama malamai ne ke inganta hadisi.
Ƙwarai kuwa.
Duk wanda suka taba inganta hadisi duniya ba annabi ake kaimawa ba sannan ya rasu, balle a kai mai a ce wannan hadisin naka ne, kai ka faɗi ko ba kai bane.
Gaskiya ne.
Sahabbai ma sun kare, ba su ake kaimawa ba a ce wannan hadisin da gaske ne daga annabi yake. Su ma lokacin da aka kirkiri wannan rubutun hadisin babu su. Haka tabi'ai ma sun kare. Kenan malamai su ne suke shiru su ce to wannan hadisi kawai ya kamata a inganta shi. Ba annabin ake kaimawa ba a ce di ba kaga naka ne ko ba naka bane, don ya rasu lokacin.
Ƙwarai ko.
Abinda su Imamul Bukhari suka kenan da Muslim. To ni ya musu ka wannan hadisin da suka ce ƙarya ne, ni na inganta shi yau.
Madalla.
Yau kowa ya tabbatar, yau 14 ga watan 10 shekara 2025, wannan hadisin na cikin Musnad wanda aka ce shi hadisin cewa ya duk hadisin da aka kawo to a zuwa auna shi da Qur'ani, in yayi daidai da abin da ke cikin Qur'ani to shi kenan wannan hadisi ya inganta. In kuma bai yi daidai da abin da ke cikin Qur'ani ba to bai inganta ba. To in dai magana inganci ne wannan hadisin, tunda ya ce a auna da Alqur'ani, ni na inganta shi daga yau.
Gaskiya ne.
Tunda malamai ne suke inganta, ni ma kuma ko ka ki Allah malami ne, tunda na haddace Qur'ani.
Gaskiya ne.
Duk bala'in kiyayyen mu da kai, wallahi tallahi ka gama kiyama, wallahi tallahi baka isa ka kallon ka ce jahili ba.
Gaskiya ne.
Dan cikin jahilai ana lissafa, ba a taba lissafa mahaddacin Qur'ani ana lissafa jahilai ba. Ko mutum kaga ya faɗi karin hali ne, magana Allah, Allah ya yi wahayi ka haddace shi duka, sannan kalle ka ce ma jahili ne saboda ka haddace tatsuniya cikin kai. Eh? To mu da'awan mu alaramma, wallahi ko iya nan yau ɗin nan da nake ma magana muka ce to a rufe da wannan ya isa haka, billahi azim mun gama cin riba. Ba fa tsayawa za mu yi haka kakku ce alhamdulillah ai ya ma bari haka nan. Misali ne na buga.
Gaskiya ne. Allah.
Ko iya nan aka tsaya wallahi mun ci riba. Ka san dalili alaramma? Na farko, manyan malamai da ke cikin zaure yanzu an rage ci masu mutunci.
Ƙwarai ko.
Saboda da za a hau mumbari ne malaman da ke cikin zaure aikin su karantarwa, kullum a ce masu yan bidi'a ne, kafirai ne, arna ne, ba a cin yankansu, ba a auren 'ya'yansu, su ma kuma ba za a ba su aure ba. Yau wannan abun ya ƙare.
Ya ƙare.
Billahi azimi suna ɗari ɗari don suna neman haɗin kansu wajen neman wata biyan buƙata.
Ƙwarai ko.
Dole an kama taka tsantsan. Da awanmu nan wurin ta yi aiki.
Gaskiya ne.
Na biyu kuma masu mulki, wanda da masu mulki kadiba masallacin da ake zuwa a yi sallah, nan ne masallacin sarki, nan ne masallacin malamin sarki, sai aka ce gaba ɗayan masallatan nan ibadar da suke ta banza ce, kafirai ce, aka buɗe sabon masallaci.
Ƙwarai ko.
Kenan ka ɗauka yanzu duk waɗanda ke can wata ne sai ka ƙirƙiri sabon masallaci. Shi ma wannan abun yanzu dole ya kau.
Ya kau. Ƙwarai ko.
Dan ƙarar zaka ji suna faɗi suna cewa wannan kafirta da muka yi muku da ne zahin kai ne, su da kansu yanzu suke faɗi.
Tabbas.
Eh?
Ƙwarai ko.
Sun ji wuta dole. Sannan kuma akwai hukuma gwamnati, wadda gwamnatin da ake zuwa a tattara a ta kai mata maula. Yanzu mun fargar da gwamnati, mun tabbatar mata cewa wannan kuɗi haƙƙi ne na gwamnati, al'umma za a yi ma aiki, ba wani ne zai zo ya maki aunaka aunaka a ɗauki kuɗi a miƙa mashi ya je ya gina kanshi da iyalin shi ba.
Gaskiya ne.
Na al'umma ne, kuma ba su da tasirin da za su iya kada mutum zaɓe ko su sa ya ci ko su hana ya ci.
Ba su.
Suna daga cikin al'umma gari kawai, su ma su zo su yi zaɓe shikenan, a mulke su, a yi ma ƙasa amfani. Ba za a cutar da ku ba, amma ku sani ba ku isa kuma ku riƙa bada umarni a hukuma ba.
Gaskiya ne.
Ku riƙa nuna sai yadda kuke so dole haka za a yi. Kun ga yanzu wannan abun ya kau.
Ya kau.
Sai damfarar da ake wa masu kuɗi su ma in za a aikin Allah a ce su bada a yi, shi mutum ba zai yi da kanshi ba, shi ma wannan abun ya kau.
Ya kau.
Tunda yanzu ka diba irin amfani da al'ummar duniya suke amfana da kamfanin Dangote.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kana iya ƙirga adadin mutanen da suke amfana, wanda nan suke riƙe da iyalansu, nan suke hidimarsu, wanda ƙarƙashin kamfanin shi suke?
Ba 'yan kaɗan ba.
Ko shi wallahi bai iyawa.
Ƙwarai kuwa.
A ce dai al'ummar da suke amfana a ƙarƙashin shi, akwai wanda shi ƙarƙashin shi yake, amma shi ɗin ma kan shi ganin shi aiki ne, saboda Allah ya ɗaukaka shi ya kai shi wuri mai nisa, kuma Allah kawai sai iya al'ummar da yake taimaka. Wai kawai saboda bai gina masu masallaci ba, kila sun kai buƙata yaƙi, Shine aka hau mumbari ake cewa wai shinkafa banza, tirelolin banza, komi wai ya zama banza. Dan mi? Wai saboda ba gina masa supermarket ba.
Ƙwarai kuwa.
Eh?
Gaskiya ne.
To kaga wannan abin shi ma ya kau. Kuma shi Dangote ko mahaifiyar shi kaɗai ka sani, na zanna ba cirawa gidan Gwani Mai Dara.
Ƙwarai kuwa.
To akwai gidan Mariya Dangote, duk wani mutum da ke wannan area ya san irin taimakon da take mahaifiyar shi.
Kullum ko.
Kullun ne, duk wanda ya zanna ba cirawa ya sani ai. Eh?
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma kadiba idan aka yi irin ko ambaliyar ruwa ko aka samu wata matsala, jibi rikicin Boko Haram, wani ɗan majalisa da ya hito yana ba da shaida irin tireloli da abubuwan da ya kai na a taimaki bayan Allah.
Ƙwarai
Wai duk da haka bai yi komi ba. Dan mi? Saboda wai ya bai gina musu masallaci suka maida shi kasuwanci ba.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu wannan mangarar da suke muku, su kansu masu kuɗi za su samu sauƙi, ina tabbatar maka.
Gaskiya ne.
Billahi lazi. Saboda akwai waɗanda abin da yasa wasu suke gaba da wannan da'awar shine wani a duniya in dai aka dawo aka ce da'awa da Qur'ani za a yi fa bai santa ba.
Bai sani ba.
Bai san Qur'ani ba. Saboda haka abin da ya sani tatsuniya ya haddace, zato. To yanzu in aka ce za a dawo malinta, ga kuma shekaru sun ƙare, ya tara hurhura. To dole yanzu yana buƙatar sai ya koma farkon karatu. To ya za a yi abin yayyu?
Bai yiwa.
A inda baka zaka gane ban san Qur'ani ba, kwanan nan naji farfesan zato yana wai tambaye yan Kala Kato, suna cewa in sun isa wai su fassara fa'ata zil nisa a fil mahidi wala taqrabu wannan hatta yadhur. Na so a ce ni yema tambaye ya sha amsa, amma yan Kala Kato naje yana tambaya na cewa wai yan Kala Kato in sun isa su zo su fassara fa'ata zil nisa. Kaga wannan ke nuna maka bai san abin da ake nufi da Qur'ani ba. Wai ai an ce ita mai haila, ai an ce wala taqrabu hunna, kar ku kusance su. Kenan wai yanzu in za a bi wannan zahirin Qur'ani, tunda aka ce wala taqrabu hunna, sai dai ka tai nesa, ba dama ka zo kusa da ita, ba dama ku zanna daki ɗaya, saboda an ce wala taqrabu hunna, kar ku kusance su. To da aka ce wala taqrabu malal yatimi, dukiyar maraya da ta zai ko shi ma ba wala taqrabu ba ne?
Shi ma shi ne.
Wala taqrabu malal yatimi, a ya kamata ko a riƙa kai ta daji kenan, kar ta zo kusa da mutane.
Ƙwarai kuwa.
Tsabar jahilci da rashin sanin Qur'ani. Ka maido tambaya, ka yo man ita mana ka ji amsa.
Gaskiya ne.
Ka tambayan kalkatu ni haya masa ka ni ya kamata kai ma wannan tambaya.
Ƙwarai kuwa.
Professor Zato. Saboda duniya ba kaskanci irin wannan abubuwan da aka ɗauko, shine wai a je mutum ya cika kanshi da ilimi na banza, wai ana kiran ka professor kuma ko a shana baka iya yi. Ya kamata mu daina wannan tsarin kwata-kwata. Qur'ani shi kaɗai ne littafin addini, ka san shi da ka kware a ilimin Alƙur'ani, sauran filin da ya rage ma na kwalwa ka je kai ilimi mai amfani wanda za ka samu sana'a, ka yi ilimi, likitanci ne, injiniyarin ne, a'a wani abu ne wanda na sana'a wanda za ka taimaki al'umma.
Gaskiya ne.
Amma kawai bayan ga Qur'ani littafi ɗaya, Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ban sanya muku kunci cikin addini ba, littafi ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa.
Idan ka san shi shikenan, sai ka san ka'idoji na Larabci. Sauran filin da ya rage ma ka yi ilimi da al'umma za su amfana da rayuwarka, amma ba ka haddace tatsuniya ba.
Hayaƙi ne.
Kuma ga littafin Allah na addini ma baka san shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Ha? Ai na so a ce ne ma tambayar na adaran ma.
Allah sa ya maido ta.
Eh, Allah sa ya maido ta. An cika ƙwaƙwalwa ne kawai da hayaniya.
Ƙwarai kuwa.
Eh. Sai kuma wani shi kuma mara tsoron Allah, wannan ɓangaren da zai tuba ba gaskiya, wanda aka turke kwanan nan, shehin Kwarkwata, wanda aka yi zama kwamitin shura ya zama da shi aka turke shi.
Ƙwarai.
Wai a wurin da ake tambaye shi, wai bai yi ma wasu bayan Allah sharri ba, cewa yake ai shi wannan abun da yake yi fa, wai yan Kala Ƙato, yan a ba Kala Ƙato ce ba, cai yan tatsi ne yake yi maraddi.
Bai daddara ba.
Eh, bai daddara ba. Ya ce wai su yan tatsi ne abin da suke wai kullum suna zagin annabi jifa.
Haka ya ce.
Da Allah saurara ka ji. Eh, bai yi ma wasu bayan Allah sharri ba.
Gaskiya ne.
Ku saurara ku ji.
Ya manta cewa na farko faraddi nake, wani ne fa ɗan tatsi ne wanda kowa ya san me muke rayuwa a ciki. Yake kawo hadisan da yake zagin annabi da su, yake zagin musulunci, yake zagin malaman musulunci. Ba kawai rana tsaka na zo fa na ɗora tebur na ɗauko hadisin na ɗan karanta. Hasali in aka bibiya sai na danna kaset ɗinsa ga abin da ya ce sannan in ce kaza. Wannan shi ne asalin abin da ya jawo magana. Amma sai na fahimci kamar gida tare da girmama sun ɗauka kamar na zauna ne kawai da ra'ayin kai.
Bane dan Allah a taƙaice, ba wai ba mu fahimta ba ne.
Kayan ce ba wannan magana ake yi ba. To yanzu saboda Allah, yanzu kamar dutsen maganin musulunci duk a tara kunan wurin, ga kunan kun taru mahaddata Alkur'ani ne, masoya manzon Allah, ina zuwa maulidi wajen manzon Allah, ai komai wajen yabon annabi. Yanzu duk nan har yanzu ku ba ku gane wai zagin annabi ne ake ba.
Saboda wannan maganar da aka yi cewa yana sa ƙasar ɗin yana kunnawa, to cewa yana kunna ƙasar ne ma yasa na gane da ni yake, dan na san duk sanda zai wa'azi sai ya ɗauko ƙasar ɗina ya kunna. Ni yake masharri kenan, yana ce ma ɗan tatsi ne.
Haka ne.
Ina fata an gane.
Haka ne.
To yanzu saboda Allah, duk duniya ko kun taɓa jin inda na zagi annabi?
Na ai bai yiwa ba.
Kuma yanzu maja da suke nema da 'yan ɗariƙa, abu ɗaya muke nema wurin ku tak. Za ku iya yin maja, amma in kun isa gabaki ɗaya mu haɗu wurin maulidi, nan ne za mu tabbatar maja ce za ku yi.
Gaskiya ne.
Mu riƙa haɗewa wurin maulidi da ku. In aka kira maulidi to duka mu hallara a je a yi maulidi, nan za mu gane da gaske kuna so ku yi maja da su.
Ƙwarai ku.
Amma matuƙar ba za ku je maulidi ba, to mun san ƙarya ce kuke yi dama. Allah ramma.
Alhaji.
Mu gangara wurin masu tambaya.
Na'am.
Dan su ma su samu. Malam, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Da wa muke magana, daga ina?
Kana da magana da Murtala Ilyasu, sabon garin dai ƙaramin kuma mashi, jihar Katsina. In kiya yan katako samu naka.
Barka da ƙoƙari, ya gajiya?
Haka kalama ya kwana biyu.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Muna jin ana ta fama da yan tangara kiya.
Haka yake, gaskiya ne.
Ni ma shekaran jiya na yi tambaya, amma na ji ni ma an tangare ni.
Haka ko?
Na ji ba ga kuma akwai abubuwa da akwai wasu shaguna da nake so da a tangare su, to kuma sai na ji ba a tangare su ba.
Eh, wasu shaguna ne ko?
Akwai shaguna da na so su ma a rufe su.
Eh, insha Allah. Ina ga
A cikin tambayar sai na ji ba.
Kila suna kan hanya ne. Za a cimma wurin su.
To masha Allah, Allah ƙara nasara, taimako.
To amin, muna godiya sosai.
Allah ƙara nasara.
Amin, amin.
A malam malam. Ai malam, gaskiya da wani ka sai wallahi.
Ai alhamdulillah, sai godiya Allah.
Nan ma ga maka wata mata kawai ta ce a tura mata karatun.
Allah sarki.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum.
Barka da shigowa, ya gajiya?
Hello? Ba ya laka za ka ce mala.
Da wa muke magana, daga ina?
Wala ba kwari. Kana magana daga Haruna Katsina.
Haruna Katsina ko?
Eh, Haruna Katsina, karanta dabbari.
A'a, barka da ƙoƙari, to ya gajiya?
Wallahi wallahi halo mala, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Gaskiya mala, ina farin ciki sosai wallahi mala, ina farin ciki sosai. Allah saka da alkhairi mala, muna jin karatu sosai gaskiya.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Kuma ubangiji Allah ƙara nasara mana, Allah ƙara taimaka mana, Allah ƙara taimaka, Allah ƙara ka kuɗaɗe masu yawa masu albarka mala.
Amin. Allah ma in ya rage saura minti 5.
To.
Shehin kwarkwatan nan bai mangaru ba, zan sake mangare shi.
Madalla.
In ya rage saura minti 5 kai ma magana.
To.
Eh, bai mangaru ba.
Ai muna shan magana malam.
Eh, to alhamdulillah, barka da shigowa, muna maka fatan alkhairi.
Allah amma mala, amma mala, mun gode mala, Allah taimaka.
Awa, bai mangaru ba. Barka da zuwa. To Allah
Ake na samu.
Bari in zo wajenka.
To.
Na'am.
Malami mu na farko.
Na'am.
Yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sako daga Sani Bagwaro.
Na'am, Sani Bagwaro. Eh, ta kai local government.
Ta kai local government, jihar Kano ne.
Eh, jihar Kano, ƙwarai da gaske.
Yace malam, ina tambaya game da yi wa iyaye addu'a.
Na'am.
Domin an ce idan mutum ya mutu to an rufe dukkan wasu ƙofofi nashi na lada ko na saɓanin haka. To idan aka yi ma iyaye addu'a, shin tana je masu koko dai?
Wato ita addu'a matakinta ita kanta nau'i ne na ibada. Ana farawa da sunan addu'a sai aka mai da abin ibada ce.
Gaskiya ne.
Da ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan ansa muku. Maimakon a ce innal ladzina yastakbiruna an du'a'i, sai aka ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati.
Gaskiya ne.
Kenan ibada ce.
Ƙwarai kuwa.
Innal ladzina yastakbiruna an ibadati, lalle waɗanda suke girman kai dangane da ibadata, shine wannan addu'a din, sai yadkhuluna jahannama dakhirin.
Gaskiya.
Kenan ita yin addu'a wajibi ne. Za ka yi wa iyayenka, rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Kenan yi masu addu'a wajibi ne. Ita addu'a yadda take, duk mutumin da ya zama ya dace in aka yi mashi addu'a, to ni'ima tana ƙaruwa a wurin shi.
Gaskiya ne.
Kamar yadda ita kanta azaba an ce sa'urhiquhu sa'uda, ƙaruwa take yi.
Ƙwarai kuwa.
To ita kaddara, misali sai zan mutum shi dan wuta ne kwata-kwata, aikin da ya na wuta ne, an riga an sa shi wuta, to an yanke mai hukuncin cewa dan wuta ne, tunda dama shiga wuta ai sai an yi hisabi.
Ƙwarai kuwa.
Amma ya zama ya yi aikin wuta tun wajen ɗaukar rai ya tabbata cewa dan wuta ne, iyaka yana barzakh yana jiran hisabi. To baka da addu'a da za ka yi a ɗauke shi daga wannan matsayin.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Amma yin addu'a kuma wurin ka wajibi ne, saboda ibada ce Allah ya saka kai, sai ka samu ladai.
Ƙwarai kuwa.
Amma in ya zama ya dace, to addu'ar ka kuma za ta ci gaba da ƙara taimakon shi wajen ƙarin ni'ima, kamar yadda sauran ayoyi suka nuna mana ni'ima tana ƙaruwa, kamar yadda ita ma azaba tana ƙaruwa.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Ta yaya?
Sai malaminmu na gaba.
Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum Peace Ambassador.
Na'am.
Sunana Musa Saleh.
Na'am.
Ya ce ina miƙo gaisuwa ga malam da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ce tambaya ta ita ce, menene matsayin sallar mace a masallaci?
Na'am.
Za ta iya zuwa masallaci ko dai a dindindin mata gida ya kamata su yi sallah?
Za su iya zuwa masallaci, ya zama suna da sahunsu can gefe guda ba tare da sun zo sun cakuɗa ba. Za a iya ware bayan wannan masallacin a baya, misali a yi masallacin mata ko a keɓance wani wuri na mata ne, saboda dalilin za ka iya zuwa masallaci ita ma ta je. Shi yasa aka ce wala tubashiruhunna, kar ku rungume su, wa antum aakifuna fil masajid, alhali kuna cikin ibada a masallaci.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Kenan inda tana gida ne, ai ba za a ce wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, tunda ai hannunka daga masallaci ai bai isa gida ko?
Ba za a ce Ƙwarai kuwa.
Ko zai isa?
A'a.
Ba zai isa ba ko? Saboda haka kenan ana yi. Za a dai ware ya zama gefe guda, ba za su zo su cakuɗa ba. To Allah ma ci gaba.
Sai malaminmu na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce barka da wannan lokaci.
Na'am.
To shi yana tambaya ne, ya ce wai malam, me yasa nake ga masu ƙarya sunna ko da wani lokaci suke noƙewa, ba su son ku yi gaba da gaba da su?
Eh, akwai dalili. Amsa hadisi 10 ke ba su da shi.
Kwarai kuwa.
Da suna da amsa hadisi 10 a guje za a ga sun zo.
Gaskiya ne.
Eh, amsa hadisi 10, yanzu matsalar da ke akwai hadisi 10 nan da ya zama karfen kafa.
Shiru kake ji.
Shiru kake ji mana. Ga hadisi 10 kwance.
Allah ta shiga.
Yawwa, barka da shigowa.
Salamu alaikum. Ina wani mana?
Yawwa, da wa muke magana, daga ina?
Layi Nura ne daga nan Katsina.
Malam Nura, kana lafiya?
Almajirin kuma na an wuni lafiya, ya karatu?
Alhamdulillah da godiya.
Wani abu ya nan ne ya aiki, ya yanwa, ya su malam?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Muna gaida malam. Allah taimaka.
To masha Allah, muna maka fatan alkhairi.
Allah ya kara basira.
Amin amin.
Ana gana gwani yana gaida ka mana.
To ina gaida gwani.
Eh, gwani Ubinu dan Marto Katsina.
To ina gaida shi, ina masa fatan alkhairi.
Domin gode malam, Allah saka, Allah ya karo kuɗi masu yawa masu albarka.
Amin amin.
Da ilimi mai kyau.
Amin, kayi namijin addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi.
Malam, Allah ya ƙara taimako.
Amin amin. Allah ma kana duba mana ko? Saboda wanda zan maimai.
Saura minti 7 yanzu.
Barka da shigowa. Ɗan uwa, barka da zuwa. Arama, bismillah.
Ya wa malamin mu na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce ina wuni?
Na'am.
Ya ce sunana Malam Abdullahi Audu.
Na'am.
Mutumin Borno ne.
Na'am.
A cikin garin Maiduguri.
Na'am.
Ya ce malam, muna godiya matuƙa, Allah ya saka maka da alkhairi, wa'azi kuma yana shiga lungu-lungu, saƙo-saƙo.
Alhamdulillah.
Jama'a suna ta ritaya.
Gaskiya ne.
To kuma ritaya ne ita muke buƙata.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙaro mana ɗumbin al'umma masu jin tsoron Allah waɗanda za su amfani addini.
Amin amin. Ai ita ritaya in aka yi ta nan ne kowa zai zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Ya zama duk abin da ka fahimta na addini, to ba magana haka kawai kana addinin ka wani ya ce ma wai kai kafiri ne.
Babu dalili.
Shi kuma wai baka da ikon kafirta shi. Eh, amma shi yana da iko ya kafirta ka. Ni ba taɓa jin sauran irin wannan ba. Shi yana da iko ya ce ma kai kafiri ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma shi bai so ka ce mai shi kuma kafirin ne. A'a.
Kuma fahimta cewa in kaga yana so ya raba ka da fahimtar ka, to yana so ya raba ka da ra'ayinka ne ya baka nashi ra'ayin. Ai shi ma yana da ra'ayi, sai ya zama kai ma kuma kana da ra'ayi. Cikin ku akwai wanda ake mawahayi? Baya muku wahayi ko? To wai so yake ya raba ka da ra'ayinka, shi ya baka nashi ra'ayin. A'a, na taɓa ganin son rai irin wannan. Kuma na taɓa gaya muku wata magana cewa ba wai dalilin mun kalli hadisan da aka yi ma annabi ƙarya mun ce ba mu yadda ba, ba shine dalilin ƙiyayyen mu da su.
Ƙwarai kuwa.
Ai ga 'yan ɗariƙa suna aiki da hadisan, amma ba su tsira ba a wurinsu, sunan su kafirai wurinsu.
Ba su tsira ba.
To ga 'yan shi'a su ma suna da hadisai ai, kuma sun yi imani da su, sun daina ce musu kafirai. Saboda haka ba wannan ba ne dalili. Kawai su in ba kai irin nasu ba, in kai irin nasu ma ya ka junan sun haɗa suke, tunda ai ga ta Jos ga ta Kaduna duk sun karyata juna, kuma sun kahurta junansu.
Ƙwarai kuwa.
Kenan kawai sun kace mine ne fitina, waɗannan mutanen su ne fitina kawai.
Ƙwarai kuwa.
Su ne fitina, saboda ko da ya zama sun karar da kowa sauran su kaɗai, to su din ma faɗa za su riƙa yi.
Ƙwarai kuwa.
A ce kowa da kowa ya rita ya koma irin su ko, to su ma ya kajunan sun sai sun yi faɗa.
Ƙwarai kuwa.
Iyaka muna hurci ɗaya dai suka karanta, duk yadda faɗa ke tsakanin su, to in ɗaya daga cikin su yayi laifi, to za su zo su haɗa kai kwata-kwata su hwasa duk abin da ke tsakanin su, su taimaki wannan ɗayan.
Ba su ganin laifin kuma.
Eh, ba su ganin wannan laifin nashi. Eh, za su haɗa kai ne gabaki ɗaya kaf. Kuma duk mai hankali na sai yanzu ya riga ya gani.
An gane.
Kuma an gane.
Ƙwarai kuwa.
Ina tsammanin sun gama su haɗa kai su cutar da wani kuma. Eh, tunda an riga an gane.
Ƙwarai kuwa.
Ta
Ga lokaci ya matso kuma.
Eh to.
Saura minti 5.
Eh to shikenan, to bari mu daga wannan kiran guda ɗaya. Barka da shigowa. Da wa muke magana daga ina? Ɗan uwa muna jin ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, da wa muke magana daga ina?
Shehi, kana magana da Zakariyahu mai dabino Wanka.
Wanka.
Dan jihar Katsina wanda ya dawo nan jihar Kaduna da zama.
To kana jihar Kaduna ne?
Eh, yanzu ina jihar Kaduna Wanka kusa da Zare Soba local government.
To alhamdulillah, sanin da ƙoƙari.
Ubangiji Allah ya kara mashi lafiya.
Amin amin, sanin da ƙoƙari.
Ubangiji Allah ya kare mana kai daga sharrin duk masu sharri.
Amin amin amin.
Ubangiji Allah ya kara mana nasara shehi.
Amin, muna godiya, Allah ya ƙara nasara.
Ubangiji Allah ya ƙaro kuɗi masu yawa masu albarka.
Amin, Allah ya amshi addu'a, Allah ya amshi addu'a.
Ubangiji Allah ya ƙara jagoranci, wannan jagoranci da ake, Ubangiji Allah ya sa mu ga sauka lafiya shehi.
Amin, Allah ya nuna mana, Allah ya nuna mana, Allah ya amshi wannan roƙo naka. Alaramma. Wato mangaran mu yanzu za ta tai zuwa ga wanda aka turke kwamitin shura.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Wato har aka gai ga turke shi. Wallahi tallahi bai daddara ba, bai daina yin sharri ba.
Bai bari ba.
Na farko ya gaza gane wata aya da ta ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Mugun tanadi bai fada ma kowa sai wanda ya yi shi.
Gaskiya ne.
Yanzu dalilin sharri wanda yake yi mana kullum, irin sharrin da yake so ya same mu, to shine ya faɗa mashi, amma ya iya ya gane ya gaza ganewa.
Ƙwarai.
Saboda an turke shin ma ga ya gaban hukuma, amma duk da haka bai daina sharri ba, cewa yake ai raddi ya zo yi wa wani wai wanda yake zagin annabi. Yanzu kai kana tsammanin duk Najeriya akwai wani mutum da ya isa ya zanna gaban jama'a ya zagi annabi?
Bai yiwa. Wallahi bai yiwa.
Annabi fa. Ai in ga maka Najeriya ba ta yi wannan lalacewa ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba wani a duniya wanda yanzu a duniyar musulunci a ce ƙasan musulmi ya zo ya zanna ya zagi annabi kuma shikenan al'umma su bashi ya ci gaba da harkoki, ba za a yi wannan ba.
Wallahi bai yiwa.
Eh?
Bai yiwa.
Shi yasa na ce bari in ga bari in sa muku kuji abin da ya ce.
Ya manta cewa na farko faraddi nake, wani ne fa ɗan tatsi ne wanda kowa ya san me muke rayuwa a ciki. Yake kawo hadisan da yake zagin annabi da su, yake zagin musulunci, yake zagin malaman musulunci. Ba kawai rana tsaka na zo na ɗora tebur na ɗauko hadisin na dan karanta.
To kusa
In aka bibiya sai na danna kaset ɗinsa ga abin da ya ce sannan in ce kaza. Wannan shi ne asalin abin da ya jawo magana. Amma sai na fahimci kamar gida tare da girmama sun ɗauka kamar na zauna ne kawai da ra'ayin kai.
Dan Allah a taƙaice ba wai ba mu fahimta ba ne.
To yanzu ku tuna na farko kamar yadda ya ce yana sa ƙasar ɗin da yake sawa nawa ne na san yana sawa. To maganganun nan ka duba ƙwara uku cewa ya na farko ina zagin annabi, ina zagin musulunci, ina zagin malaman musulunci. Ya ce kwata-kwata wai wannan abin shi ya ɗauko magana.
Tun da muke duniya fa maganar da take da alaka da cewa zancen hadisan nan da ya kawo na kwalli, wanda dalilin su ne aka turke shi yanzu, da kuma hadisan nan na zancen kaciya, tun da muke inda wani abu ne na mu'jizan manzon Allah, ba mu taba ɗauko waɗannan hadisan muka zo muka yi kalubalance su ba. In dai abu yana da alaka da daraja ko mukami na manzon Allah, muka ce bai daga cikin matsalan mu. Mu matsalan mu shine hadisi ya ƙaryata aya ko ya zo da ta'addanci ko ya yi mi ko ya ci mutuncin annabi. Muka ce wannan abun shine ajandan mu. Amma ga ka hannu amma baka bayyin sharri ba.
Bai bari ba.
Ina tabbatar maka duk mutumin da ya zama bai gane izina, to wallahi tallahi halaka ce tare da shi. Don Allah ce ma ya fa may ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa may ya'mal mithqala zarratin Sharran yara.
Sharran.
Duk wanda ya sharri sai ya ga sharri, kuma duk wanda ya alkhairi sai ya ga alkhairi. To sai ya zama kayi sharrin, ga sharrin kuma ya zo ka gan shi, amma kuma baka gane ba. Ka buɗe baki ka ce mutum na zagin Allah, na zagin annabi, na zagin musulunci, na zagin malaman musulunci, kuma a ce yana ƙasar musulmi zanne, yana harkokin shi.
Bai yiwuwa.
Haɗa zuwa wurin maulidi.
To.
Eh? Da karatun kuma alkur'ani, qur'ani na ba faɗo waye ba, annabi Muhammad shi ya zo da qur'ani.
Ƙwarai.
Sai mutum ya zo ya ɗauki qur'ani nan ya yarda da shi, har ma ya karance shi, har ya haddace shi duka, amma kuma yana zanna yana zagi annabi. Kai. A duniya duk wanda ya rasa kunya, ya rasa tsoron Allah, ya shiga uku. A ce kai tsoron Allah kuma zancen kwarkwatan nan sai ya ce ma kwata-kwata ya yi rantsuwa wurin, ya ce shi kwata-kwata bai yi magana kwarkwatan nan ba.
Wannan gaskiya ne.
Ya ce ba inda ya ce wai ya ce annabi na da kwarkwata, ya ce bai faɗi wannan abun ba. Ya ce babu. Kuma gashi duk duniya fa ta ji ya faɗi.
Ƙwarai kuwa.
Al'umma wurin ma sun ji, amma wallahi yayi mirsisi. To yanzu ba a je lahira ba, ga an turke ka kana ƙaryata kanka da kanka, kana cewa baka faɗi ba. Eh? Tun duniya.
Shi ce ba su fasa magana.
Ai shi yasa ce ba za su hasa magana ba. Eh, bayan yayi abin ma ya ce ba su hasa, ya ce bai gushe ba, yana ci gaba da faɗi. Sai da ma ya ce ita kwarkwata ai ba wata ƙazanta ba ce, ya ce ɗabi'a ce ta Larabawa. Ya ce da sun yi ɗan kwana 2 ko 3, ya ce wannan ai ba wani abu ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Wai duk abin nan na kan social media, amma wallahi ya mirsisi, ya ce shi bai faɗi ba. To duk wanda ya rasa tsoron Allah, wannan kawai tausan shi zaka ji. Kamata ya ma duk abin da ya kaban magana shi kawai, tunda ya rasa tsoron Allah, to duk abin da ya irin wannan ya kawai sai dai kawai a ƙyale shi.
Gaskiya ne.
Ya ƙyale shi da Allah kawai, bala'i shi ya ci gaba da gani kenan har ƙarshen rayuwar shi, sai dai in Allah ya taimake shi kuma ya tuba. In Allah ya taimake mu, kullum ma adalci muke, muna ce mashi da shi da Shehu Abdul Jabbar, muka ce duka a kira su, a zannar da su, a yi masu nasiha, a sallame su, kowa ya ce gida. Ba haka muka ce ba?
Shikenan. Haka.
Ba mu ce wannan abin da aka yi mashi ba muka ce tabbas ya zagi annabi ko ya wani abu ba. Ya za mu faɗi wannan? Ce muka dukkan su wajen buga misali sun samu kuskure, a zo a yi musu afuwa duka, a sallame su, kowa ya ce gida.
Ƙwarai kuwa.
Muka ce kowa ya ce masallacin shi ya ci gaba da karantarwa, iyaka a yi masa nasiha, a ce ku daina mi, ku daina yin sharri.
Ƙwarai kuwa.
To amma kaga shi a wurin ma yana zanne bai yin sharri ba. Allah ka raba mu da ɗan sharri.
Amin.
Allah ka yafe mana dukkanin kurakuran mu. Social media ta hana wannan yanzu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.